Wasu muhimman labarai wanda suke da muhimmanci a ƙasar mu a ranar yau Talata. A yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa wanda suka ja hankalin al'umma a cikin ƙasar mu da wajen ƙasar, wanda yana da kyau mu tsaya mu saurara domin mu fahimci abubuwa masu matuƙar muhimmanci. A labarin za mu ga yadda aka ƙaddamar da wasu sababbin ofisoshi na Garde Nationale ko kuma ce JNN a ƙasar mu. Haka zalika za mu ji wani muhimmin batu wanda ya sanya har aka sauke ma Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine matsayin shi. Kafin mu shiga cikin rahoton namu da kai tsaye, a yau muka ci wani karo da bidiyo yadda shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wato tsohon mai hajijiya, ya faɗi lokacin da yake ƙoƙarin tafiya, inda wasu suka gyara ma abin suka ce wai tuntuɓe ne, amma dai mu diba mu gani. Wannan al'amari dai ya zo daidai da lokacin da shugaban yake kai ziyara ta musamman a ƙasar Turkiya, wani taro na musamman wanda shugabannin ƙasashe daban-daban suke taruwa. Amma an yi tsaro ko kuma an ɓoye yadda al'amarin ya kasance lokacin da aka ga wannan abu domin ɓoye abin cikin sirri. A wata sanarwa da aka karanto a gidan talabijin na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a ranar jiya Litinin. Sanarwar da magatakarda na gwamnatin CNSP mai magana da yawun shugaban ƙasa ya karanto. An bayyana sabke matsayin wato an bayyana sabke ma Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zeine matsayin shi na ministan kuɗi na ƙasar. Wato kamar da muka sani dai, kujera biyu ce Prime Minister yake riƙe da ita tsawon shekaru 2 ko kuma kusan shekara 3, inda yake ci gaba da tafiyar da aikin shi yadda ya kamata. Sai dai bisa wani nazari da bincike da dai ba da aka yi, an ga na kaso ko kuma rashin ganin cewa baya tafiyar da su yadda ya kamata ko kuma ayyuka sun yi mishi yawa. Hakan ya sanya shugaban ƙasar ya sauƙaƙa mishi domin samar mishi da sauƙi ko kuma sukuni, har ma da samar yanda wato har ma da taimaka mishi ta yanda zai tafiyar da kujerar shi cikin natsuwa da sa'ada. Amma yi gurbin na Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine da Mamman Lawali Rafa a matsayin sabon minista na kuɗi a ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Wato ana ganin wannan abu ne wanda zai kawo sauƙi da kuma tattalin arziki ko hauhawar tattalin arzikin ƙasar Nijar a cikin ƙanƙanin lokaci. Ba shakka Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zeine ayyuka sun yi mishi yawa, amma daidai da haka muna fatan wannan abu ya zamanto alkhairi ga ƙasar mu. Idan muka diba muhimmancin da yake akwai wajen samar da ofishi na musamman ko kuma raba wannan kujerun guda biyu, abubuwa ne wanda suke da muhimmanci, domin muna fatan ko kuma muna zaton nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan wannan kujera ko plus za ta kawo ci gaba sosai da sosai. Wato zai kasance a samu matashi ko kuma ƙwararre wanda yake da ilimi wajen samu kuɗaɗe ko kuma lalubo hanyoyin da kuɗaɗe za su ringa shigowa cikin ƙasa, da ma daina kashe kuɗaɗe ta hanyoyin da ba su dace ba, domin wannan yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da yake ƙwara ƙasashe. Idan ya kasance ba a tsara hanya kashe, ba a tsara yadda za a ringa kashe kuɗaɗe, to zai kasance ana zuba kuɗi ne a inda bai dace ba. Amma idan ya kasance minista yana kula da yadda ya kamata, to zai kasance ana zuba kuɗi ne a wurare masu muhimmanci wanda ko da an zuba su, to ba shakka alkhairi ne ga 'yan ƙasa ko kuma kuɗaɗe za su ringa shigowa cikin aljihun gwamnati. Wato muna fata wannan abu zai zamanto alkhairi ga ƙasar mu kuma zai zamanto alkhairi ga su mambar na gwamnatin CNSP. Shi sabon prime minister, wato Mama Abdurrafa, muna yi mishi marabalale, muna fata wannan abu ya zamanto alkhairi da shiga cikin mambar na cikin ƙasa ko kuma cikin mambar na ministoci a karo na farko. Muna fata wannan abu ya zama alkhairi gare shi ga ƙasa baki ɗaya. Idan muka diba kuma a ɓangare ɗaya, a yau gwamnatin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, ko kuma mu ce an ƙaddamar da sabon ofishi na Garde Nationale JNN a wani sabuwar unguwa, wato domin ci gaba da kula da harkokin shige da fice ko kuma wajen ƙarfafa harkoki na security a cikin sassa daban-daban na faɗin ƙasar. Sabon ofishi dai wanda aka bayyana buɗe shi a ranar yau Talata. Ofishi mai tsari irin na zamani da kuma fanci kamar yanayin kaya na Garde Nationale JNN, ko kuma mamuce a cikin unguwa wadda take da matuƙar ƙayatarwa da kyau na gaske. Wani abu abu ne mai matuƙar kyau da ƙayatarwa. Muna fata za a ci gaba da buɗe wannan ofisoshi a wuraren da al'umma suke buƙata domin ya kasance akwai cuɗanya tsakanin jami'an tsaro da kuma fararen hula a cikin ƙasar mu. Wanda suka halarci buɗe wannan sabon ofishin sun haɗa da shi wato DJ na Garde Nationale du Niger da ministan shari'a, haka zalika da ministan cikin gida namu na ƙasar ta Jamhuriyar Niger. Wannan ministoci guda uku su ne wanda suka kasance wato wanda suka jagoranci buɗe wannan ofishin a ranar yau a babban birnin ƙasar Niamey kamar yadda aka bayyana. Al'amari da ya ƙayatar kuma abu an yi shi cikin yanayi mai matuƙar birgewa da jan ra'ayi.
Nan kuma shine yadda aka tarbi ministan man fetur na ƙasar Algeria Mohamed Arkab a babban birnin ƙasar mu jiya a lokacin da suka ƙaraso, kamar yadda muka bayyana muku a bidiyon mu. Wato sun samu tarbiyya na musamman daga hukumomi na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Haka zalika sun ci karo da ko kuma sun gana da takwaransu, wato ministan man fetur na ƙasar tamu Cini, inda suka zanta tsakankanin su ga yanda al'amarin ya kasance. Wato kamar da muka sani dai, akwai alaƙa mai ƙarfi musamman ma akan abin da ya shafi harkokin shige da fice ko kuma al'amarin da ya shafi man fetur ko kuma lantarki tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Algeria. Lalacewar diplomasiya ce ta sanya duk wasu al'amura suka tsaya cika baki ɗaya, amma a halin yanzu bisa zuwan wannan tawagar za mu iya cewa manuniya ce wadda take nuni da cewa ƙasashen guda biyu sun fara wato zafi ko kuma mataki na fusata da yake akwai tsakankanin ɓangarorin guda biyu a halin yanzu an fara saukowa ƙasa-ƙasa, musamman ma idan muka diba yadda ziyara ko kuma zaman wannan tsakanin ɓangarorin guda biyu ya kasance. Haka zalika shi kan shi minista Muhammad Arkab ya bayyana farin cikin shi kuma da gamsuwar shi, musamman ma yadda ya samu tarbo daga takwaran shi minista na man fetur na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ya bayyana jin daɗin shi har ma yana tabbatar da cewa nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan akwai muhimman abubuwa da za a ƙaddamar tsakanin ƙasashen guda biyu. Kwangila ta miliyoyin daloli yake akwai tsakanin ƙasashen nan guda uku wanda take a ƙasa. Duk da cewa lokaci na tafiya, amma alamu yana nuni da cewa wannan kwangila wadda ƙasashen guda uku za su ci gaba da lasawa, to ba shakka takardunta sun kusan buɗuwa. Duk da cewa an ƙaddamar da aikin a hukumance a shekarun da suka gabata, amma a halin yanzu babu zancen aikin. Rikici da yake akwai tsakanin ɓangarorin guda biyu ya dakatar da al'amarin wannan. Amma a halin yanzu za mu iya cewa takardun nan za a buɗe su, domin yadda ƙasashen guda biyu suka zauna suka fahimci juna, kuma alamu ya nuni da cewa duk wasu rikicin da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu a halin yanzu an kusan samun matsaya. Akwai muhimman abubuwa wanda yake akwai tsakanin ƙasa da ƙasa wanda rikicin diplomasiya ba ya sanya a dakatar da wannan abu. Haka zalika muna fata wannan abu, idan dai har hukumomin ƙasar Nijar sun fahimci cewa wannan abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, to ai rikici a gefe ɗaya kuma harkar kasuwanci a yi ta a gefe ɗaya. Wannan shine ake cewa su ake kira da shugabanni masu wayo. Rikici baya hana kasuwanci, musamman ma yanda duniya ta diplomasiya ta zamanto cewa kowa sai da wani zai iya rayuwa, babu wani wanda zai iya rayuwa shi shi kaɗai, dole sai ya rayu da wani. Wato idan muka diba muhimmancin da yake akwai wajen wannan aiki, wato aiki ne wanda su kansu ƙasar ta Algeria suna buƙatar shi. Wannan hakan ya sanya duk yanda suke da tsananin fusata ko kuma da nuna cewa su sun kai wasu, suka ɗauko jirgi suka zo ƙasar domin a zamna a zanta wannan batu. Kuma wannan yana nuni da cewa suna fatan ganin duk wasu rikici da yake akwai tsakankanin ɓangarorin guda biyu a mayar da shi gefe. Ko da kuwa ba a samu matsaya akan wancan rikicin ba, to ya kasance an ajiye shi inda ya kamata, kuma an ɗauko magana mai muhimmanci wadda za ta kawo kuɗi an yi tsakanin ɓangarorin guda biyu, harkar kasuwanci da cinikayya. Nan kuma shine yadda tawagar ta zo Palais Présidentiel lokacin da suka zo domin su isar da gaisuwar shugaban ƙasa ko kuma su kawo saƙon shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ga shugaban ƙasar Nijar. Tawagar sun zanta da shugaban ƙasa kuma sun yi farin ciki da yadda shugaban ƙasar ya tarbe su fuska a buɗe. Haka zalika sun isar da saƙon gaisuwa ko kuma saƙon jinjina ga shugaban ƙasar su da kuma fatan ganin cewa wannan alaƙa da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu ta samu garkuwa ko kuma ta samu kafuwa yadda ya kamata. Za mu iya cewa dai wannan rada shi ne a ta wata fuska. Kuma lokacin da suka fito, ministan ya bayyana farin cikin shi da gamsuwar shi da irin tarban da shugaban ƙasan ya musu. Haka zalika ya ji daɗin yadda al'amarin ya gudana. Ya bayyana cewa shugaban ƙasa shugaba ne mai tarban baki yadda ya kamata, kuma ba shi da wasu abubuwa kamar yadda ake gani. Wato za mu dai iya cewa ya yaba da halaye da kuma ɗabi'un shugaban ƙasa. Haka zalika daga cikin wanda suka tarbi wannan tawagar sun haɗa da shi minista na man fetur da wasu magatakarda na gwamnatin CNSP, ko kuma in ce mambar na gwamnatin CNSP gabaki ɗaya. Haka zalika su ma tawagar su tana da yawa wanda suka zo suka ga shugaban ƙasar. A gurguje nike mana bayani. Idan muka diba abin da ya faru a babban birnin ƙasar mu jiya kuwa, Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zeine shine jagoranci babbar tawaga ta kwastam ko kuma murna ta ranar kwastam ta duniya. Wannan rana ce dai ta musamman wadda a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar muke gudanar da ita domin diba irin gudunmawar da jami'an tsaron kwastam suke bayarwa. Haka zalika wasu tawagogi na FAN gabaki ɗaya sun zo domin su nuna farin cikin su da gamsuwar su, har ma da wasu ministoci namu na cikin ƙasar. Wannan ba wai taro bane kawai na kwastam ko kuma duwan kawai ba, a'a, taro ne na jami'an tsaro, wanda abu ne wanda yake nuni da cewa a hili a bayyane jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar a cakuɗa ake. Ko da kuwa tawaga ko kuma ɓangarori ya raba ku, amma duk dai ƙasa ake ma aiki. Wato Général de division, gwamnan jihar Niamey kenan, ya bayyana farin cikin shi bisa zagayowar wannan rana, ya bayyana irin muhimmancin da yake akwai da kuma irin wato irin gudunmawar da tawagar kwastam take bayarwa wajen ci gaban ƙasar mu jamhuriyar Nijar, har ma ya zayyano wasu daga cikin irin muhimmancin da yake akwai ga wannan tawaga ta kwastam a cikin ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Ya bayyana su wasu daga cikin shikai ko shika-shikai na kafuwar ƙasa da ma kuma zaman ta lafiya, haka zalika da dawwamar ta cikin yanayi mai kyau da yanayi na birgewa, wato tawaga ta kwastam kenan. Kuma ya tabbatar da cewa tawagar kwastam tawaga ce wadda duk Nijar take alfahari da ita ga baki ɗaya. Wato ya yi yabo da kalmomi masu matuƙar muhimmanci ga tawaga ta kwastam lokacin da ya ke gabatar da nashi jawabin da kuma jinjina musu, inda bai bambance maza ko mata ba, tawagar kwastam ga baki ɗaya aka yi magana. Wato a takaitan takaitawa dai duka shine dai abin da jawabin na Général de division gwamnan jihar Niamey ya kunsa lokacin da ya yi amfani da damar shi wajen tofa albarkacin bakin shi a wannan rana ta 26 ga Janvier shekara 2026. Idan muka diba batunmu na ƙarshe kuma, Nura Hassan ɗan kokowar Tawa ya halarci Niamey domin amsar kyautar shi ta musamman wadda aka yi mishi alƙawali idan har ya lashe takobi kamar yadda aka bayyana. Ga makulli an damƙa ma wakilin shi, inda za mu ji abin da Nura Hassan ya faɗi da bakin shi lokacin da ya amshi wannan babbar kyauta ta mota, wato sabuwa wadda aka yi mishi alƙawali kuma ya karɓa, ko kuma mu ce alƙawali ya cika. Ga abin da Nura Hassan ya ce da ma abin da rahoton ya kunsa.
To, c'est Tôle Afrique. Garage Tôle Afrique. Nura Hassan. Garage Tôle Afrique da annan Yamai, su ne suka baka mota dalilin kokowar da an kai Tawa kwanan baya. Kuma ya zamanto kai ne zakara, kai ka ci takobi ka lashe. A dalilin wannan Tôle Afrique yadda ta saba yi, kuma bana ta ce ga clé, ga mota.
To, masha Allah.
Da assurance.
To, Allah ya saka.
Mota da ka gani sai da takardu. To, ga takardun mota.
To, masha Allah.
Yau.
Masha Allah, tabarakallah. DG Hamani Tôle Afrique.
To, masha Allah. Mun gode ma Allah.
Muna zuwa.
Kamar yadda aka yi alƙawali, alƙawalin ba wai ni ne aka yi wa shi ba. Allah ne ya ƙaddari ya tabbata nawa ne, domin sun yi ne wa 'yan ƙasa, domin kuma nuna ci gaban ƙasa da goyon bayan da suke kawo kokuwa. Suka ce duk wanda ya ci za su ba shi wannan kyauta, kuma gashi Allah ya ƙaddari na samu wannan nasara, sai ta tabbata tawa ce. Wannan shine zai nuna ma 'yan ƙasa cewa wannan suna son ci gaban ƙasa ne da kwanciyar hankalin ƙasa, domin an tsara kokowa ne domin hakan, domin haɗa kan 'yan ƙasa ne aka yi wannan. Sabida haka wannan abin da suka yi, alhamdulillah, ina godiya ga Allah da ya bani wannan nasara. Sannan kuma su ma ya kamata mu gode musu gabaki ɗaya, 'yan ƙasa gabaki ɗaya, mu musu godiya domin sun yi wannan ne domin ƙasa gabaki ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya nuna mana wani shekara sun samu damar yin hakan kamar yadda suka ɗauki niyya. Muna godiya kuma iri saabu gumo. Ay si ma Zarma sanni kayna kayna day no. Wani wallahi alhamdulillah, ay ma kaani gumo. Ay saabu, ay saabu, masha Allah.
To, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaadin no ga te, hunkuna Irkoy na no aloomar iri ka Nour Hassan neeya. Mate kaŋ Alhaji Haman PDG Tôle Afrique jiiri kulu a ga te, manti sintina neeya kaŋ a ga mooto no arwaskey se. Moota wo za gurja jirbi hinkanta, nga no iri kand'a ne Voix du Sahel windo ra, iri ga gisi. A ne boro kulu kaŋ Irkoy no saayi haraŋ gurja wo no moota. Irkoy kaddar mo Nour Hassan neeya, Irkoy na te haraŋ saayanta. Donc hunkuna clé no iri ka ga no Nour Hassan se, da Tôle Afrique staff me nda me, da directeur Voix du Sahel go nango. Donc Tôle Afrique, a ne i ma toonandi Niger laabiizey kulu se, i ma te ɲa fo baaba fo, i ma care di. A ne koyne i ma toonandi Niger laabiizey kulu do, hunkuna gurjay foori no. Cohésion sociale no. A ne wo-din banda mo, Niger izey kulu ma te dooni boŋ folloŋ, Irkoy da nga boona ra, i ma di CNSP, da nga comité se, da gouvernement, mission kaŋ ra i go, Irkoy m'i no saayi. Seytaaney kaŋ go ga iri laabo windi kaŋ si ba iri se lakkal kanay, Irkoy day m'i tutubu. A ne nga go saabu Niger laabo ra kulu se. A ne ha moota mo, Nour Hassan nga saabu a se gumo, Irkoy ma daabara ga tonton, Irkoy ma sa a koy da jina.
Moota mo tire kulu kubay.
Moota a sans plaque no.
Mais tirey go no da assurance kaŋ i samba a se. Sohõ a ne vente da i na hayo, i ma kay i ma te a se vente sohõ da takuba no-din garage do. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc, nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala de nous accorder une longue vie pour voir aujourd'hui. Et c'est un sentiment vraiment de satisfaction qui m'anime aujourd'hui. Et comme dans l'accoutumée, Alhaji Tol Afrique, c'est quelqu'un, chaque année, il donne un véhicule neuf aux champions. Et que cette année, Allah a fait en sorte que Nour Hassan est le détenteur du sabre. Donc, nous sommes venus pour la réception du véhicule que DG Tol Afrique a donné aujourd'hui à Tol Afrique et à Nour Hassan. En même temps, il lance un appel à l'endroit de tous les Nigériens de vraiment plaider à la cohésion sociale et de faire un boucle pour soutenir le CNSP et le comité du CNSP. Je vous remercie.
Ils sont là. Mataimakin PDG Tol Afrique.
To madalla, wato Malam, Hausa ka cewa kyawun alƙawari cikawa. Wato PDG Tol Afrique alƙawarin ya cika shi, a yau zakaran 'yan kokowa ya zo karɓi motar shi. Shin wani saƙo ne ka zo da shi?
Saƙon da muka zo da shi, yadda ya saba yi kowane shekara, zakaran da ya ci takobi yana ba shi mota. To wanga shekara Allah ya kaddara Nour Hassan ne. Donc shi ne muka zo yanzu nan a ba shi motar shi da takardu da tururuwa. To yanzu kuma shi kiran da ya yi ga 'yan ƙasa, ya ce wanga kokowa abun haɗa kanun 'yan ƙasa ne, ba abun raba su ba ne. Kenan yana so mutane su kama juna, a yi uwa guda, uba guda. Kuma wayanga shugabannin ga namu, sojawa, CNSP, mu kama musu. Allah ya kiyaye su, Allah ya sa aikin su ya yi. Mu kama musu, mu yi goyon bayan su 100 bisa kan 100. Allah ba su sa'a. Insha Allah.
Donc, c'est le véhicule offert par le DG Tol Afrique, DG Haman Tol Afrique, au champion de la lutte traditionnelle, Nour Hassan. Masha Allah. Nour Hassan, moota kaŋ DG Tol Afrique na no nga ne.
Nour Hassan.
Donc, c'est le véhicule offert par DG Haman Tol Afrique au champion de la lutte traditionnelle de cette année, Nour Hassan, le vainqueur du sabre national de cette année, Nour Hassan, Inch'Allah. Nous sommes ici dans la cour de la Voix du Sahel. Donc, avec l'équipe technique de la Voix du Sahel, les membres du Fédération FENILUTTE et aussi le représentant de Tol Afrique ici présent avec le champion. Masha Allah, mate kaŋ araŋ go ga di moota kaŋ Alhaji Haman DG Tol Afrique offrir ka no gurjayzo kaŋ se i ga ne Nour Hassan se, moota no Nour Hassan ka ga ta ya. Araŋ go ga di moota neeya neewo, Nour Hassan ka ga moota ta. A goono ga nga saabuyaŋ toonandi Alhaji Haman Tol Afrique wane borey kaŋ kand'a samba kaŋ Alhaji no i ma kand'a se. Saabuyaŋ toonandi équipe ga. A ne nga go ga saabu gumo, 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 gumo da kookaro kaŋ i te da kaŋ i ka ka nga no mooto. Masha Allah. Kamar yadda kuke gani, motan da DG Haman Tol Afrique ya ba champion Nour Hassan, shine Nour Hassan ya zo karɓar motan. Masha Allah, ga motan nan kuma Sarki Nour Hassan ya karɓe shi kuma ya yi godiya, ya yi matuƙar godiya ga DG Haman Tol Afrique da wannan cadeau da ya bashi, da ya zama sarkin 'yan kokowa na shekaran wannan da muke ciki, masha Allah, 2025. Muna mu godiya mu kowa da kowa, masha Allah.